'Yan ƙasar China, mun ka ce ana son a saci 'yan ƙasar China. Abu guda muke so gare ku, ambassadeur nasu mun ka gaya ma, jakadan ƙasar. Mun ka ce kar ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su, a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun ka kiraye shi, mun ka gaya mishi. Na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka bashi da bayani duka.
Ya yi kwance da kaya.
Ya tahi. Ya gaya musu, bai gaya musu, Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba, sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wendong ya ɗauki mota guda da garde biyu, sai duroba, sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba. Sun ka tai, sun ka yi gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyon 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyon 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi wannan ɗan ƙasar China wannan.
Kenan Da gangan yayi.
ya ɗauki mota. Da ganganci ne. Ya tahi an ka sace shi kuma. Amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki. Kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi. Mu da mun ka biɗi ma mu gan shi, dan a yi mai tambayoyi na sirri, tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka Lalabo, an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo. Ya koma gida.
Ya koma gida. Ya koma gida.
Kenan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jakadan ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin. Kai mutum ne wanda ya kai, akwai 'yar ƙasar Amerika da aka ce ma Molifi ta yi wata zowa. Ce musu ta yi, Soraz wagga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi saboter, su ɓata Soraz, ana ba su bloc Sudan.
Su koma can.
Su koma can da bida. Ana ba su bloc banza Sudan. Kana ji? Bakin ƙasar Sudan sun ka ce musu wa suna ba su ba. Wata ƙasa za ta ba su can, su je su hidda mai, amma su ɓata tamu dan a gurfanar mu Nijar. Molifi ta gaye shi.
Kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwanan baya.
To, shi na yiwa abu cikin duhu. Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duk wanda an ka yi, akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ina labarin waɗanda an ce su kuma wa'adin aikinsu ya ƙare, su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan China ɗin da ya kamata a kawo canji ba a kawo ba?
Ka san waɗannan su DG uku ne. An kiraye su taro sun ƙi zowa. Da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi maslaha, sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu. Cikin ofis fa ana taro. Sun ka tashi sun ka ɗauki kayansu sun ka tafi. To akwai darajantawa ciki?
Babu.
Mun ce to tunda haka ne, ƙasarmu ƙasarmu ce.
Na'am.
Kun sa kuɗi ku biɗi arziki, ku unhwana, mu unhwana, ƙasarmu ta unhwana, 'yan ƙasarmu su unhwana.
Na'am.
Amma ba za mu yarda da walaƙaici ba, wadda Faransa ta yi muna, mun ka sa ƙeyar ta gaba, ba mu yarda wani ya yi muna shi. Wannan Allah yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce musu ƙasarmu ƙasarmu ce, a kawo wasu, amma waɗanga uku da sun kai muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba.
Haka.
Mun ka ce su tahi. Sun ka tahi, sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba. To ka ji zaman da ake bisa.